Ya kece aƙidan musulmi, ya ruguza ta, kuma a ƙarshe ya ainihin tura mai wannan aƙida zuwa ga halaka, kuma ya zamo daga cikin halakakku da wannan aiki, ya kuma zamo mushriki, ya zamo mai yi wa Allah shirka, watan shine yin sihiri da kuma ainihin watan bokanci. Ka yi sihiri ko a yi maka sihiri, ko ka zamo boka ko a yi maka bokanci, duka wannan yana sa mutum ya zamo halakakke a nan duniya, kuma ya zamo halakakke gobe alƙiyama, kuma ya zamo cikin waɗanda suka yi shirka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da kuma abin da ake kira ash-sha'uza, wato ainihin dabo ko kuma abin nan saddabaru da matsaha ke yi, su zo su gwada maka wani abun da ya saba ma al'ada ko ya saba ma abin da ɗan adam yake yi, a gwada maka yana faruwa a wannan lokacin ta hanyar sihiri da bokanci. Da kuma dukkan abin da ya shahi ire-iren waɗannan ababe da ake haɗawa da jinnu domin a samu irin wannan buƙata. Wannan aiki ne na shirka, aiki ne na kafirci. Yin wannan aiki da neman irin wannan ilimi da sanar da irin wannan ilimi, balma da roƙon ko tambayar wato ainihin mai tsahi ko mai sihiri ko boka, ka tambaye shi wani abu daga cikin al'amuran duniya, ko ka roƙe shi ya yi ma kaza, ko ka tambaye shi me zai faru gobe, ko ka tambaye shi me zai faru a rayuwata ko a dukiyata. Wannan yana da haɗarin gaske ƙwarai da gaske, kuma zunubi ne wanda yake mai girman gaske, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala baya gafarta mai shi sai ya tuba. Ya ku yan uwa, ku sani sihiri da bokanci wani abu ne da za a ainihin ƙulla ko a ainihin tunƙa shi, ko kuma wasu surkulle da za a ambata ko za a karanta, ko wani ƙulle-ƙulle da za a yi wanda yana da tasiri ƙwarai a cikin zuciyar wanda aka wa, ko kuma cikin jikin wanda aka wa irin wannan sihiri. Da an yi mai wannan, sai ya waye gari marashin lafiya sakamakon wannan sihirin da aka yi masa, sakamakon wannan saddabarun da aka yi masa. Dama an yi ne kawai saboda a ruguza rayuwarsa, a ainihin ɓata watan lafiyarsa, a waye gari watakila ma baya kan wannan doron duniyar, ya zama sanadiyar mutuwarsa. Wani kuma ana yi saboda a raba mata da miji, ko a raba wani masoyi da masoyinsa, a sabbaba mai ƙiyayya, ko kuma wanda an maƙiyinka a sabbaba mai kaso shi, ko kana so ko ba ka so. Duka wa'annan nau'uka ne daga cikin nau'ukan sihiri da bokanci wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawatar da mu, ya kuma gwada muna munin da ke cikin irin wannan aiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana daga cikin abin da ya ce mu zama kullum muna neman tsari daga gare shi. Allah yake cewa: wa min sharrin naffathati fil uqad. Ina neman Allah tsari daga sharrin annaffathat, wato masu tohi, fil uqadi, a cikin kulle-kulle. Wani magabaci daga cikin magabata ya ce abin da ake nufi, waɗanda suke sihiri, mata da suke kulle-kulle, suna sihiri, suna kulle-kulle a cikin sihirinsu, suna kuma tohe-tohe, a jawo wannan a ƙulla shi, a haɗu wani surkulle a tofa a kan shi, a ƙulle, don a cimma wata manufa daga cikin manufohin da ake son a cimma na duniya. To irin wannan shine Allah yake mana gargaɗi cewa mu zamo muna neman kariya, muna neman tsari. Haƙiƙa ya ku bayan Allah.